Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shiraih Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. So kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a cikin wannan karatun littafi na Ruhin Jarumtaka. Ko da jin wannan tambaya, sai wannan budurwa ta kamo hannun Yarima Marganu a lokacin da ya ji wani irin abu ya shige shi, ta ce, "Ni ce Gimbiya Firziya, 'ya a gurin Sarki Kufuru. Na jima ina sauraron zuwan wannan rana da za ka zo har birninmu domin ka biya min buƙatata." Yarima Marganu ya saurin janye hannunsa daga cikin nata ya ce, "Wacce buƙata kenan?" Gimbiya Firziya ta ce, "Ka gane mana, ina nufin jin daɗi tsakanin namiji da mace." Marganu ya harare ta ya ce, Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina jin kunyar Baba Kufuru, ba zan iya cin amanarsa ba. Ki yi haƙuri ya ke Firziya. Mace ɗaya ce za ta mallake ni a duniya, kuma ita kaɗai nake so na sani 'ya mace." Ko da Gimbiya Firziya ta ji wannan batu na Yarima Marganu, sai ta cika da tsananin mamaki, domin shi ne namiji na farko da ya taɓa yin arba da kyakkyawar surar jikinta. Gashi ta neme shi da kanta, amma yana ƙoƙarin watsa mata ƙasa a ido. "Ba zai yiwu ba, dole ne kai abin da nake so, idan ba haka ba kuwa zan yi maka sharri a wajen Abbana, gobe ya sa hauni ya sare ka." Bisa mamaki sai ta ji Yarima Marganu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Mutuwa ta ta fiye min alheri a kan na sadu da wata wacce bata kasance Gimbiya Janu ba. Ki yi haƙuri ki tafi, ko kuma na fitar da ke ta ƙarfi." Ko da Gimbiya Firziya ta ji wannan batu na Yarima Marganu, sai ta yi murmushi ta ce, "Tabbas baka da rabo, yanzu kana ganin wannan kyakkyawan jiki zai wuce ka a banza?" Marganu ya ce, "Ke kike ganin kyawunsa, amma ni kam wanda ya fi kowanne kyawu a wannan duniya." Yana gama faɗin haka ya rintse idanunsa, take bacci ya yi awon gaba da shi. Gimbiya Firziya tana ganin ya bacci ta fice daga ɗakin ta cikin wata ɓarauniyar hanya ta ƙarƙashin ƙasa. Kashe gari kuwa tun da sassafe Yarima Marganu ya farka daga wannan bacci, yana buɗe idanunsa ya arba da abincin kalaci bisa teburi. Wata kuyanga ya gani tsaye a gefen gadon, tana ganin ya buɗe idanunsa ta ce, "Mu je ciki a yi ma wanka ko?" Yarima Marganu ya sauko, sannan ya shige cikin wani ƙasaitaccen banɗaki. Kuyangi suka yi masa wanka, aka kawo masa kayan yaƙinsa ya sanya. Ya zauna kan wata kujera ya ci abincin kalaci, sannan wani hadimi ya zo ya masa jagora suka nufi fadar Sarki Kufuru. A iya rayuwar Yarima Marganu bai taɓa ganin ƙawataccen fada, wato ƙawataccen gidan sarauta kamar na Sarki Kufuru ba. Take ya ji ina ma a ce a wannan wuri zai ɗebe kewar amarcinsa da Gimbiya Janu. Wata zuciyar ta daka masa tsawa ta ce, "Baka da hankali ne? Ka fara mallakar gimbiyar tukunna." Yana cikin wannan saƙe-saƙe a ransa suka iso tsakiyar fadar. Gaba ɗaya ginin fadar da farin zinare aka yi shi, irin zinaren da ake haƙowa a tsibirin Gazuwal. Fadar ba ta da wani girma sosai, amma sai dai ta ƙawata sosai. A har kullum babu jama'a sosai a cikin fadar. Daga Sarki Kufuru sai 'yarsa Gimbiya Firziya da shauran fadawansa. In dai ka gama garin mutane a cikin fadar, to shari'a ake. Sanye yake cikin baƙaƙen tufafi mara nauyi sosai, fuskarsa cike da murmushi amma na mugunta. Gimbiya Firziya na zaune a gefensa cikin korayen tufafi da baƙaƙen takalma. Kayan sun matse ta ainun, lamarin da ya sa kyawawan surorinta suka bayyana firaran a fili. A wannan lokaci ne Gimbiya Firziya ta ƙare wa Yarima Marganu kallo daga sama har ƙasa. Yarima Marganu ya kasance zabgegen ƙato ne, yana da ƙira ta ƙarfi da murɗewa. Daga inda yake tsaye kana hango mariƙin takobi da ke ɗaure a bayansa. Bayan ya zube ya kwashi gaisuwa, sai Sarki Kufuru ya murmushi ya ce, "Jiya na yi bincike a kan waye Aimanul Faris da Jaruma Riya, kuma na ga gaskiyar al'amari. Tabbas waɗannan yara suna da mugun haɗari a gare ni da ma gurin mahaifinka da Sarki Ayubu Zairi. Saboda haka dole na san matakin da zan ɗauka a kansu. Ba zan manta da abin da kakannin suka yi wa zuri'ata ba. Ya kai wannan sadauki, na yarda da abin da kake cewa, kuma na amince ka je gidan kurkukun nan ka ɗauki mahaifiyar Aimanul Faris, amma fa bisa sharaɗi guda.
Sarki Kufuru ya saisaita maƙogwaron sannan ya ci gaba, dole ka kamo min Aimanul Faris da Jaruma Riya a raye ko a mace, ko kuma ka kamo min sarkin ɓarayin duniya a raye. Idan ka amince da wannan sharaɗi, sai mu shiga daga ciki domin ne maka ƙarin bayani akan dazuzzukan da za a gifta kafin a isa dajin Marsas domin saduwa da sarkin ɓarayi na duniya. Lokacin da Yarima Marganu ya ji wannan batu na Sarki Kufuru ya farat ya ce, na amince da wannan sharaɗi naka, amma ina son na san hukuncin da za a min idan na gagara cika sharaɗin. Sarki Kufuru ya murmushin mugunta ya ce, ba zan faɗa maka hukuncin ba a yanzu, sai har ya kasance ka gagara cika sharaɗin za ka gani. Ina mai sanar da kai cewa ka ci gaba da addu'ar kada ka gagara cika wannan sharaɗi, domin mutumin da ke kabari sai ya fi ka jin daɗi. Sarki Kufuru na gama faɗin haka ya kama hannun Gimbiya Firziya suka nufi cikin ɗakin da aka gina a gefen fadar. Sarkin yana mai ya fito Yarima Marganu da hannunsa. Suna shiga ɗakin, Yarima Marganu ya tsinci kansa a cikin wani ƙawataccen wuri mai cike da kayan alatu da abubuwan more rayuwa. Waɗansu kujeru guda 10 ya gani a jere a gaban wata ƙatuwar karaga. Da alama dai a kan waɗannan kujeru 'yan majalisar ƙasar ke zama yayin gudanar da taro. Sarki Kufuru ya zauna a kan wannan karaga tare da 'yarsa, shi kuma Yarima Marganu sai ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujeru. Sarki Kufuru ya gyaran murya sannan ya fara yi wa Yarima Marganu jawabi kamar haka. Asalin dajin Dijin mallakin babbar abokin gabata ce, Sadauki Samudul Ansari. Ba don komai sarkin ya ƙirƙiri aljanun da ke tsaron dajin ba sai domin su hana mutane da aljannu wucewa ta cikinsa. Saboda a ƙarshen dajin mutum zai yi arba da mararrabar hanyoyi guda uku, ɗaya ta nufi kudu, ɗayar kuma ta nufi arewa, wacce mutum ke kanta kuma ita ce ta ɓullo daga gabas. A bakin kowace hanya an kafe allon ƙarfe wanda aka yi wa rubutu a kai. Hanyar arewa ita ce za ta sada mutum da dajin Shiwazu, kuma a nan ne mutum zai gwabza yaƙi da fararen aljannu masu zuƙar jini. Ita kuma hanyar da ta yi kudu za ta sada mutum ne da wani ƙoƙon dutse da ke ƙarƙashin ƙasa. Yi maka bayanin wannan hanya ba ta da wani amfani. Bari mu dawo kan hanyar arewa. Ita dai wannan hanya ta arewa idan mutum ya fara tafiya a kanta sai ya shafe tsawon sa'a 7 cir yana tafiya sannan zai isa ƙarshen dajin. Kana fara tafiya a kan hanyar, fararen aljannu masu zungureren baki za su fara kawo maka hari. Kada ka kuskura wannan baki nasu ya samu nasarar hura jikinka, idan kuwa ka yi ganganci har suka hura jikinka, to tabbas za su zuƙe jinin jikinka a cikin abin da bai wuce daƙiƙu 2 ba jal. Wannan shine takaitaccen bayani akan haɗarin dajin Dijin da yadda za ka tsallake sharrinsa. Shi kuma dajin Shiwazu asalinsa wani tafkeken teku ne, waɗansu ayari na gungun baƙaƙen aljannu suka zo suka gwabza yaƙi a cikinsa. Daga nan tekun ta yi ambaliya ta haifar da manya-manyan koguna da ƙoramu. Saboda tsananin jin haushin rundunarsa ba su yi nasara ba, ya sa Boka Balwas yin wani sihiri wanda ya haifar da samuwar manya-manyan kadoji da muggan halittun ruwa. Tabbas halittun da ke cikin wannan koguna sihirtattu ne, sara da suka baya tasiri a jikinsu, babu yadda za a yi kai nasara a kansu face tsananin sa'a da rabo. Saboda haka dole sai ka jajirce wajen saran kowane ɓangare na jikin waɗannan halittu domin ka gano lagonsu. Da zarar ka ƙarar da halittun nan za ka isa tsaunin da ya fi kowane tsauni haɗari a duniya. Shi dai wannan tsauni a wasu littattafan tarihi an kira shi da suna tsaunin Barzasa. Barzasa sunan gunkin da arnan saman tsaunin ke bautawa ne. Waɗannan arnan daji sun shafe fiye da shekaru 240 a kan wannan tsauni. Tun da suka wanzu ba a taɓa samun mahaluki da ya ra'a ta cikin wannan birnin nasu kuma ya fice a raye ba. Zaratan jarumai ne kuma sadaukai ne masu tsananin hikima da basira. Komai shu'umancin jarumi, da zarar ya tunkari wannan birni na Barzasa, muggan tarkuna za su cafke shi. Da zarar tarkunan nan sun kama shi, sai arnan dajin su fito su ɗaɗɗaure shi su je su yanka wa gunkinsu jinin. Hanya ɗaya da ake tunanin mutum zai iya kubcewa waɗannan muggan tarkuna shine ya kasance ya san sirrikan daji matuƙa kuma ya laƙanci jin sautin komai komai ƙanƙantarsa. Idan ka fahimci zancena a yanzu sai mu je kurkuku na baka fursunan ka tafi. Ko da Yarima Marganu ya gama jin jawaban Sarki Kufuru sai ƙirjinsa ya buga da ƙarfi don ya tabbatar da cewa aikin da ke gabansa ba na wasa ba ne, dole sai ya zage dantse. Nan take jikinsa ya sanyi, ya fidda rai ga samun nasara, don gani yake bai isa ya shallake sharrukan da ke cikin waɗannan dazuzzuka ba.
Bare har ya sami nasara a tsaunin Barzasa. Kwatsam sai Gimbiya Janu ta faɗo masa a rai, ya tuna tsantsar kyawunta, nan take ya ji wani sabon ƙarfi ya shige shi, ya ce, "Mu je kurkukun." Sarki Kufuru da Gimbiya Firziya suka kalli junansu suka yi murmushi, sannan Gimbiya Firziya ta taso ta zo har gaban Marganu, ta dafa kafaɗarsa da hannunta guda ta ce, "Tun da nake a duniya bayan mahaifina ban taɓa ganin mutum mai dakakkiyar zuciya kamar ka ba. Kai sani cewa ka haura jarabawa mai tsananin wahala wacce duk wanda ya haura ta zai samu kusanci sosai a wajen mahaifina. Wanda kuma ya faɗi hukuncinsa ko dai a kashe shi ko kuma a kai shi kurkukun mutuwa. Tabbas na jinjina bisa wannan dakewar zuciya taka, kuma ina yi maka fatan samun nasara a wannan tafiya da za ka yi." Yarima Marganu ya murmushi ya ce, "Na gode, amma ban gane wacce jarabawa ce wacce kika ce na haura ba." Gimbiya Firziya ta yi murmushi sannan ta juya da baya ta ce, "Ka yi tunani za ka gane." Ta koma inda Sarki Kufuru ke zaune. Yarima Marganu bai jima yana tunani ba ya gano abin da take nufi, wato rashin biya mata buƙata da ya jiya da dare shine jarabawar. Sarki Kufuru ya tafa hannayensa, wani ƙaton aljani ya bayyana ya ɗauke su su uku suka nufi kurkukun mutuwa. Yarima Marganu na zaune bisa wannan aljani yana mamakin yadda ake cewa wannan sarki ya kasance azzalumi kuma sadauki. Shi dai bai ga alamun zalunci a tattare da sarkin ba, amma ya ga alamun sadaukantaka kam. Saboda tun da yake bai taɓa jin labarin mutum mai murɗaɗɗen jiki da tarin ƙwanji kamar Kufuru ba. Yarima Marganu ya lura da cewa Gimbiya Firziya na satar kallonsa. Da zarar ya ɗago kai sun haɗa idanu sai ta sunkuyar da kanta, lamarin da ya ba shi mamaki da tsoro kenan, domin bai ga abin da kyakkyawar 'yar sarki kamar wannan za ta yi da shi ba, kuma ko ba komai ai ta girme shi. Abin da ya manta shi ne so babu ruwansa da kyawu, shekaru ko matsayi. Bayan tafiyar sa'anni 2 cif wannan ƙaton aljani ya dire a cikin wani gabjejen daji mai yawan sahara. Digar suke da wuya ƙura ta turnuƙe sararin samaniya, ba ka ganin komai, jim kaɗan kuma sai komai ya lafa. Yarima Marganu ya hango wani ƙaton gini a can nesa kaɗan daga inda suke. Gini ne wanda aka yi shi da zallar duwatsun wuta masu taurin gaske, kuma ginin yana da tsawo sosai tamkar hasumiya. Yarima Marganu ya hango waɗansu zabga-zabgan mutane masu kama da mutanen farko suna ta kaiwa da komowa ta kowace kusurwa da ke cikin dajin. Tunda uwar Yarima Marganu ta haife shi bai taɓa jin labarin mutane manya-manya masu ƙirar ƙarfi kamar waɗannan dakaru ba. Tabbas yanzu ya gane dalilin da ya sa su Aimanul Faris ba su yi gangancin tunkarar wannan kurkuku ba. Marganu ya faɗa a cikin ransa. Bayan tafiya ta kimanin taku 200 sai suka iso bakin ƙofar wannan kurkuku wacce aka yi ta da zallar mulmulallen baƙin ƙarfe mai kaurin gaske. Ko giwa ba ta isa ta karya wannan ƙofa ba saboda kaurinta. Waɗansu dakaru guda bakwai masu kama da ɗan aiken mutuwa suka rusuna a gaban Sarki Kufuru suka ce, "Me kake da buƙata ya shugabanmu?" Sarki Kufuru ya kalle su ya ce, "Ku buɗe min wannan ƙofa, ina so na je na ɗauko wannan fursuna 'yar ƙabilar Banu Kuyuru. Fatan dai tana lafiya." Wani murjeje daga cikinsu mai jajayen idanu ya ce, "Ya shugabana, akwai fursunan da ya taɓa shiga wannan kurkuku ya zauna lafiya?" Sarki Kufuru ya harare shi ya ce, "To ai sai ka buɗe min ƙofa ko?" Bardan ya yi dariya sannan ya daka waɗansu bayi guda 40 da ke gefe guda tsawa ya ce su buɗe. Take waɗansu ƙarti majiya ƙarfi guda 40 suka miƙe tsaye suka fara waina wani ƙaton ƙarfe. Dukkaninsu a tuɓe suke, babu wanda ke sanye da riga, lamarin da ya sa ƙwanjinsu suka kukumbura kenan, jijiyoyin jikinsu suka mimmiƙe suka yi burɗin-burɗin, kai da gani ka san cewa wahala suke sha wajen buɗe wannan kurkuku. Sai bayan shuɗewar daƙiƙa 180 sannan ƙofar ta gama buɗewa. Yarima Marganu ya hango ɗakunan fursunoni a jere reras, amma babu ko fursuna ɗaya a cikinsu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Ruhin Jarumtaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Shireh Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel Kansakali TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Kansakali TV, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.